A Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Kokorod a cikin babban birnin Sokoto. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya yi muna jagora a cikin karatunmu. Yau da yarda Allah ita ce rana ta ƙarshe ta tafsirinmu na wannan shekarar. Duk da yake na yi ta samun saƙonnin mutane suna roƙo a bari sai zuwa gobe. To amma ko da suka yi magana, gayya ta gama aiki. Domin tuni har mun yi karatun jiya an faɗi cewa yau za a rufe. Labarin ya bazu har ga rediyo. To kun ga ba za mu ƙaryata kanmu ba. Don haka za mu rufe yau insha Allahu ta'ala. Kamar dai kullum a kowace shekara idan muka zo rufewa, nikan tunatar da junanmu akan wani darasi wanda muke koyo a ƙarshen kowane karatunmu na Ramadan. Kun ga a da can fafutuka muke yi, yaushe ne za a fara karatun? Ana ta fafutuka, azumi saura kwana kaza. To amma kuma gashi yanzu azumin na ban kwana, sa'an nan yau za mu rufe tafsirinmu. To kamar haka al'amarin duniya yake. Duk rayuwar da ake cewa yau ciki wata 7, yau ciki wata 8, za a waye gari cikin iyawar Allah a haife ta. Sa'an nan zuwa wani ɗan lokaci kuma za a cimma ƙarshen wannan rayuwar. Duniyar ma baki ɗaya ta fara ne, kuma tabbas ba da jima ba za ta ƙare. Haka al'amarin Allah yake. Babu wani al'amari na duniya face yana da farko, sa'an nan tabbas zai ƙare. Babban abin da ake so ga ɗan adam shine ya yi guzuri. Wani irin guzuri? Guzuri na abin da zai riska a gobe kiyama. Domin wannan rayuwar tamu ta duniya ba rayuwa ce ta tabbata ba. Kamar yadda azumin nan yake ban kwana zai ƙare, haka rayukanmu za su yi ban kwana sa'an nan su ƙare. Wani mun yi azumin bara da shi, amma ko ba da shi za mu yi ba da shi muka yi na bana ba. Wani ko mun faru azumin bana da shi, amma kuma ga shi yanzu da nake magana na can cikin kabarin shi. Wani ma an waye gari da shi yau, amma war haka yana can cikin kabari. Wani kuma za mu kammala tafsirin nan da shi, ba mamaki ni ne ko kuma kai ne, amma kuma ba zai ga ƙarshen azumin nan ba. Lokacin da za a yi bukukuwan sallah yana can cikin kabari. Sannan mutuwa ce ba ta hana a yi buki, ba ta hana a yi duk abin da aka saba yi a doron ƙasa. Domin ko manya-manyan mutane waɗanda duk abin da yake taƙama da shi sun fi shi, sun tafi, amma kuma gashi ana tashar holiya a doron ƙasa ba a daina ba. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Khalilur Rahman, maji daɗin Allah ne, ya tafi, amma kuma gashi ana tashar holiya a cikin duniya ba a daina ba. Annabi Musa wanda ya zance da Allah ba tare da tafinta ba, shi ma ya tafi, amma ko ba a daina sharholiyar da ake yi a doron ƙasa ba. Ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, wanda aka haifa ba tare da uba ba, annabin Allah wanda yanzu haka bai mutu ba, Allah ya ɗauke shi ya yi sama da shi, zai jiɗo bisa doron ƙasa ya yi rayuwa ta tsawon wani lokaci, sa'an nan ya mutu.
To ɗauki wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mishi ya je da shi sama bai hana mutane su yi sharholiyar da suke yi ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda babu wata halitta wadda Allah ke so tamkashi, yana can cikin kabari kwanci, amma kuma gashi ana sharholiya. Ƙare da ƙaroma kabarin shi na garin Madina, yana nan a cikin masallacin shi. Amma idan za ka je garin Madina yau ma za ka iske ana wata sharholiya na inda kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake, wanda babu wata mutuwa mai nauyi, babu wata mutuwa mai ɗaci ga ɗan adam kamar mutuwar shi. Wanda Fatima, na Fatima, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mata yadda, take cewa ya abatahu ila Jibrila nan ahu, tana kuka ya babanta, ta ce zuwa ga mala'ika Jibrilu ne muke kai kuka, shi muke mamakoki. Mala'ika Jibrilu shi ya kamata ma a yi makuka, ba wani ɗan adam ba. In makoki za a yi, to mala'ika Jibrilu ya fi kowa baƙin ciki saboda ya rasa amini. Amma ko ba a fasa sharholiya ba. Don haka babu wani wanda zai mutu a doron ƙasa yau wanda zai sa a kasa yin wata sharholiya. Sannan ko a cikin al'ummar muka duba ka ga manyan mutanen da suka tafi, iyayenmu da kakanninmu ga sunan suna ta tafiya, wasu sun daɗe da tafiya, amma me aka fasa? Don haka babu abin da ya cancance mu face mu yi ƙoƙari mu yi guzuri na lahira, domin ko yinin lahira yini ne mai ban tsoro, yini ne wanda yake da bala'i da masiba da tashi hankali, wallahi da duk wani abu wanda baka zato. Musamman ma mun samu kanmu a mafi sharrin lokaci, lokacin da alkhairi ya karanci, lokacin da zaka duba gabas da yamma babu annabi ko babu manzo, lokacin da zaka diba gabas da yamma babu wani sahabi wanda ya rage, lokacin da idan ka duba gabas da yamma, kudu da arewa, ma'abuta sharri su ne suka cika duniya, kuma su ne mafi ƙarfi a duniya. Babu wani saɓo wanda wasu al'ummomi suka yi ma Allah face wallahi yanzu ana nan ana aikata ma Allah shi. Idan wancan lokacin mutum 10,000 ne ke aikata saɓon, to yanzu mutum miliyan 10 ne ke aikata shi. Sa'annan idan waɗancan ɓoyo suke yi, wayannan ma bidiyotin ake yi, mutum na lalaci, ana zina da rana, ana rekodin, ana tura ma duniya, ana nuna ma Allah ya aikata duk abin da zai aikatawa. Don haka muna cikin zamani wanda yake cike da fitina, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya karantar da mu wannan zamanin. Zamani ne wanda wasu alamomi za su bayyanu, alamomin da duk wanda ya gane su, idan mai hankali ne to ya san da cewa lokaci yayi da ya kamata ya kama kanshi, lokaci yayi da ya kamata ya dage ya ci gaba da bauta ma Allah, domin a yinin kiyama fa za a haɗu da abin da yake bai da sauƙi. Uwa za ta yi gudu ga ɗanta, uba zai gudu ga ɗanshi, ɗa zai gudu daga mahaifayyan shi, mata za ta gudu daga mijinta. Ba wani wanda ke son ya ga wani, saboda irin fitina da bala'in da ke cikin wannan yinin. Zukatan mutane za su cire daga ƙirji su dawo daidai inda wuya yake. Wa balagatil qulubul hanajira, zukata za su cire daga zuciya inda take nan su komo nan zuwa ga wuya. Idanuwa kuma za su bubbuɗe, mutum zai iya sati ɗaya bai kyafta idanun shi ba, saboda irin abin da yake gani na tashin hankali. Tashin hankalin da zai gani da safe daban, da rana daban, da dare daban, kullum tashin hankalin ƙaruwa yake yi, kuma yana tsaye ne yana jiran hisabi. Ga rana an kawo ta daidai kawunan mutane, mutum yana tsaye ƙwaƙwalwar shi tana tafasa, ƙwaƙwalwa wannan ta ɗan adam tana tafasa, jini yana tafasa, naman jikin shi yana tafasa. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki bai ba shi ikon ya mutu ba, zai ci gaba da rayuwa cikin irin wannan yanayin. Za a shekarar 50,000 tsaye cikin irin wannan bala'in.
Don haka duk wanda ya samu kanshi cikin irin wannan zamanin namu, zamanin da ma'abuta alkhairi suka karantu, to wallahi ya yi kanshi tattali. Allah Maɗaukakin sarki na cewa sabiquna sabiqun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce akwai wasu ‘yan gata a gobe kiyama, ya sanya musu suna sabiquna sabiqun. Shi ne yake cewa wasabiquna sabiqun su ne waɗanda suke matseranta matseranta a gobe kiyama, sun fi kowa, su ne na gaba-gaba. Ya ce ula'ikal mukarrabun, waɗannan su ne waɗanda ake gabatuwa da su, su ne waɗanda ake kusantuwa da su fi jannatin na'im, ko a cikin aljanna ta ni'ima. Allah Maɗaukakin sarki zai sanya su maƙwabtan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna. Ya ce sullatun min al'awwalin, irin waɗannan mutanen da za a sanya cikin aljanna matsiranta matsiranta, ya ce jama'a ce mai yawa daga cikin jama'a farko, wa qalilun min al-akhirin, sa'annan 'yan ƙalilan ne daga cikin jama'a ƙarshe. Wanda ko shakka babu, ni ba ni shakka, kai ma baka shakka, muna cikin jama'a ta ƙarshe. Don haka 'yan kaɗan ne daga cikinmu za su samu wannan rabon. To tun da 'yan kaɗan ne, sai ka bi wuri ka yi kwance, ba ka yi kanka wani guzuri ba. Anya idan ka yi haka, ka yi kanka adalci, kana son ka shiga cikin 'yan ƙalilan ɗin, tare da cewa aljannar ma 'yan ƙalilan ne za su shiga. Mutane gaba ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da 0.1% za su shiga aljanna. 99.9% na 'yan adam wuta suka yi. Cikin kowane mutum 1000, mutum ɗaya ne zai shiga aljanna. Mutum 999 Annabi ya ce wuta za su shiga. Don haka yinin kiyama za a ce ma Annabi Adam, kora rabon wuta, ɗeba rabon wuta daga cikin iyalinka. Annabi Adam ya ce, ya Allah, menene rabon wuta? A ce cikin kowane mutum 1000, 999 su ne rabon wuta, mutum ɗaya ne rabon aljanna. A wannan lokacin ne mutane za su firgita jin irin wannan kalamin. Mace mai ciki za ta haifi abin da ke cikin cikinta ba ta san ta haifi shi ba. Mutum ya yi furfura bai san ya yi furfura ba. Mutane su riƙa tashi suna faɗuwa kamar waɗanda suka sha maye, alhalin kasancewar ba mayen su suka sha ba. Sa'an nan a riƙa gabatuwa da azabar Allah. Idan an jawo mutane su ga wata azaba wadda duka inda hankalin ɗan adam yake sai ya tashi. Mutane su firgita, ga aljanu tsakiyar mutane da nau'in halittu daban-daban na ban tsoro, ga mala'iku tsakiyar mutane. Wani mala'iki ma idan an ce ya tara tafin shi ya kwashe mutanen Afirka gaba ɗaya, sai ya sa tafi ɗaya ya kwashe su, ya riƙe su ga hannun shi. Ga waɗannan mala'ikun tsatsaye, amma kuma har ya mance ma da suna da ban tsoro, siffarsu tana da ban tsoro. Abin da yake kallo bala'in da ya ga an jawo, sai a ce ai wutar jahim ce aka jawo. Zuwa an jima a jawo sakara, sai ga sakara ta hi jahim. Zuwa an jima a jawo laza, ya ga tafi. Haka za a riƙa jawo wutan daban-daban. Can zuwa a jima sai kuma a jawo jahannama. Mala'iki miliyan 4, mala'iki biliyan 4 da miliyan 900 suna janye da ita, ta ja su ja, kamar an ba yara buhu an ce su ɗauka. Kaga sai dai su kama jani'in jaka ko? Haka waɗannan mala'ikun waɗanda sun fi rabin mutanen duniya yawa, su za su zo janye da wutar, su gabato da ita. Duk inda hankalin ɗan adam yake zai tashi. Wanda ya mutu babu furfura, idan ka ɗaga kai ka dube shi a wannan yanayin, za ka gan shi da furfura ta fito mishi.
Mace mai shayarwa ma za ta tashi ɗauke da ɗanta tana shayar da shi, amma saboda wannan bala'in za ta wurgar da shi. Ina ɗanki yake? Ta ce wallahi ban sani ba. Mace mai ciki ta haifi ɗan ɗan ma a ce ina cikin naki yake, ta ce wallahi ba ta san inda cikin yake ba, saboda irin bala'in da ta gani. To mafi yawan waɗanda za su samu wannan azabar su ne mutane na ƙarshen zamani, lokacin da alkhairi ya karantu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu lokacin da zina ta game doron ƙasa, har sai ya kasance mai imani irin na su Abubakar as-Siddiq al-Akbar a wannan zamanin, wanda shine Abubakar ɗinsu, da mai imani irin na Umar, wanda a wannan lokaci shine Umar ɗinsu, shine zai ganin ba wai a daina zinar ba, ina ma a janye zinar daga tsakiyar hanya a mayar da ita gefen hanya. Shi kurum abin da yake so kenan, nashi imanin na ya tsaya. To a waɗannan yin nan mai irin wannan imanin shine Abubakar kuma shine Umar. La haula wala quwwata illa billah. Lokacin da miliyoyin 'ya'ya za a haife su ba cikin aure ba, 'ya'yan shegu za su yi yawa. A kullum safe aka tashi za ka ga ana tsintar yara, ga su can cikin jibji an zube, ga su can cikin makwararar ruwa, wasu a tarar da su da ransu, wasu a tarar da su matacci, tare da cewa Allah Maɗaukakin sarki yana tsananin fushi taɓa irin waɗannan ƙananan yara. Bihim tumɗaruna wa bihim turzaquna wa bihim turhamun. Don su ne ake yi muna ruwan sama, don su ne ake tausaya muna, kuma don su ne ake saukan muna da arziki. Ba don ire-irensu ba ma, Allah Maɗaukakin sarki sai ya mai da sama ta koma kamar baƙin ƙarfi, ba mafitar ruwa ko misƙala zarratin, sai ya mai da ƙasa ta koma busasshiya, a bar mu da halinmu. To amma saboda irin waɗannan, Allah Maɗaukakin sarki yana zubo muna da rahama. To za a riƙa samun irin waɗannan ‘ya'ya ga sunan yashe, wasu ma sai an kashe su sa'an nan a yadda su, wasu kuma in an je evacuation ake yi, za a yi musu guntu-guntu tun suna cikin ciki. Likita zai cire ƙafa ya aji, ya ciro hannu ya aji, ya ciro kai ya aji, ya yayyanke yaron a sa cikin leda aji a turbuɗe. Saboda yawan zinace-zinace za a yawaita samun 'ya'yan shegu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya misalta mana lokacin da alkhairi ya karantu, wanda da ƙyar ne za ka samu mutum guda ɗan aljanna. Da ƙyar sai an baka aiki, gwamma a ce maka ka je cikin Najeriya kai ta yawo, kaga inda za ka cintar naira miliyan 2 ko 3 ga ƙasa. An gane? Kun ko yana da wahala ko? To ya fi sauƙi a saka wannan da a saka ka je ka biɗi ɗan aljanna. ‘Yan aljanna sun karantu matuƙa. Wani irin lokaci ne annabi ya ce lokacin da mata za su riƙa sanya sutura ta tsiraici, za su kama yawo ga su da sutura ga jikinsu amma kuma tsirara suke. Idan ka dube su za ka gan su sanye da wani ɗan kamfai haka, amma kuma in ka dibi haƙiƙanin abin da ke ga jikinsu sai ka tarar da cewa da su da waɗanda suke tsirara ba bambanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai kasiyatun ariyatun ko? Ya ce sinfan min ummati min ahalin nar. Ya ce dangi biyu daga cikin al'ummata 'yan wuta ne. Ya ce sai dai walam arahuma, ni kan ban taɓa ganin su ba. Ya ce nisa'un kasiyatun ariyatun, akwai wasu mata waɗanda suna sanye da sutura amma kuma tsirara suke. Ma'ilatun mumilatun, su dai sun karkace sannan kuma kullum cikin karkatarwa suke. Ya ce ru'usuhunna ka asnimatil bukhut, kanunsu haka suke kamar tozon raƙumi. Ru'usuhunna ka asnimatil bukhut, kanunsu haka suke kamar tozon raƙumi. Sai ka dubi irin wannan a cuci maza da suke ciwa ko? Kuma ka dibi mata wannan lokacin ka gani, shin wasu mata ne annabi ke magana ko ku waɗannan?
Wanda ma a wani hadisi wanda Imamu Ahmad ya zo da shi a littafin Al-Musnad, juz'i na 2, shafi na 223, Ibn Hibban ya zo da su, ya zo da wannan hadisin a littafin shi na Sahih, hadisi na 5753. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini, juz'i na 4, shafi na 436. Sa'an yana a cikin littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 2683. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ya kuna fi akhir ummati rijalun, ya ce wasu mazaizai za su kasance a ƙarshen al'ummata. Ya ce yarkabuna ala suruj, ya ce suna hawa akan kujeru na ƙawa. An gane? Ka ashbahin rihal, kamar 'yan ɗakuna ne, kujeru ne da aka jera cikin wani abu mai kama da ɗaki, ga su zazzaune sun jejjera ciki. Yanziluna, kuma waɗannan ɗakunan suna ɗaukar su su tafi da su, su saukar da su ala abwabil masajidi, akan ƙofofin masallaci. Wani abu ne annabi ke nufi nan? Kun ga babu shakka annabi yana ishara ga mota ko? Domin ita ke da kujeru jejjere, sannan an yi ta kamar ɗan ɗaki na fata, wanda ɗaki ne wanda zaka ga ba wasu taron mutane ma ya ɗauka ba mafi yawan lokuta. Sa'an nan su ɗauki mutane su yi tafiya da su, su kai su har bakin ƙofofin masallaci su aje su. Annabi ya ce mutanen wannan lokacin kuma nisa'uhum, matansu in ka duba, kasiyatun, suna sanye da sutura, amma ariyatun, tsirara suke. Ala ru'usihim, sai zama ala ru'usihinna, akan kawunan su idan ka duba, ka asnimatil bukutil ijaf, kamar tozon raƙumi. Za ka gan su suna da wani tozo haka kamar tozon raƙumi. Don haka kada ka ɗauka matan Kirista annabi ke magana. Annabi yana magana da matanmu na wannan lokacin. Sai ka dubi ya kawunansu suke. A wani hadisi da Imamu Abu Ya'ala ya zo da shi a littafin shi na Musnad, hadisi na 6183. Sa'an nan Imamu Al-Haythami ya zo da hadisi a Majma'uz Zawa'id, juz'i na 7, shafi na 331. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irin waɗannan mutanen za su ci gaba da rayuwa har sai an samu ya kumar rajulu ilal mar'a, mutum ya tsayu zuwa ga wata mace, fayaftari shuha fi tariqi, shimfiɗar da ita akan hanya, hanyar da mutane suke biya, shimfiɗar da ita yayi zina da ita. Mutane kawai wanda duk ya zo sai ya raba ya wuce, wani ma ya taɓa ya ce kun yi daidai, sa'an nan ya wuce, wani ya yi dariya ya ji daɗi, sa'an nan ya wuce. Haka mutane za su kasance. Limami zai zo ya iske su suna zina, ya ce kun kyauta, kun waye sosai, sa'an nan sai ya raba sai ya wuce je ba da sallah. Don haka lokaci ne wanda bala'i zai yawaitu, sabon Allah zai kasance kawa ga mutane. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokaci ne da maza za su riƙa sa sutura kamar mata, mata su sa sutura kamar maza. Mata su saki maza da aka sani suna buɗe wasu ɓangarora na jikinsu ko? Sai su rufe ko'ina ga jikinsu. Ita ko mace da aka san za ta rufe jikinta, hijabin ta ja har ƙasa, sai a same ta tana bayyanar da tsiraicinta ma. Wani hadisin da Imamu Ahmad ya zo da shi a littafin Al-Musnad, hadisi na 6173. Sa'an Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi na 8441, daga Abdullahi bin Umar, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a daidai wannan lokacin za a samu wata fitina, wata masiba wadda duniya ba ta taɓa ɗaukar irinta ba. Annabi ya sanya ma wannan fitinar da suna fitinatu Duhaima, fitina ta Duhaima. Ya ce la tadda'u ahadan, ta ce wallahi ba ta barin wani Duk wani mai mutunci da ka sani, wannan fitina ba ta barin kowa min hazihil umma, daga cikin wannan al'umma, illa latamathu latamatan, face fitinar ta mare shi mari. Babu wani wanda fitinar za ta ƙyale face sai ta mare shi mari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ‘ya'ya mata cikin wannan fitinar za su kama ruguguwa suna sheƙawa zuwa ga Dajjal da makiraya irin na Dajjal, har sai mutum ya kama ɗiyar shi ya sa mata mari cikin gida. ‘Ya'ya mata za su lalace cikin wannan fitinar, za su riƙa sanya sutura ta lalaci, suna bayyanar da tsiraici, zina za ta yawaitu a doron ƙasa, lalaci zai kai ko'ina, har sai mutum ya kama mahaifiyar shi tsakiyar kasuwa ya kashe ta, ya yi zina da ita. Saboda lalacewar al'umma, za a sha giya shan giya, za a yi caca yin caca, za a saba ma Allah saɓu wanda duniya ba ta taɓa ɗaukar irin shi ba. ‘Yan luwaɗi za su fito su bayyanar da kansu, suna alfahari, suna bugun gaba. Duk wani saɓo da ake ma Allah, to cikin wannan fitinar saɓon zai yi multiplying, za a ci gaba da yin shi. Musiba za ta kai musiba, har mutum ya waye gari yana mumini, ko da aka kai mareci ya koma kafiri. Wani ya yo mareci yana mumini, ko da gari ka wayewa ya koma kafiri. Abubuwan da ke kafurtar da mutum sun yawaitu, nan da nan mutum ya kafurta. A daidai wannan lokacin mutane za su yadda littafin Allah, wasu za su fito suna da awaciya ba mu yi imani da littafin Allah ba, wasu za su fito ba mu yi imani da Annabi Muhammad ba. A wannan lokacin za a mai da zagin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar ƙawa, wanda irin su Hubaibu bin al-Adi al-Ansari, sahabban Annabi, gashi fa an kama shi an ɗarme shi ga icce, ana batun a kashe shi. Kuma kisa irin na wulakanci, aska ce za a riƙa sa ana tsagar jikin shi, jini na zuba har ya mutu. Amma aka ba shi zaɓi, ka furta ka ƙudurta cewa Annabi Muhammad ne yake ɗarme inda kake, kai kuma kana can gida kwancenka cikin iyalinka, ni'imar duniya da lafiyar duniya duka an tara an baka. Da kayi haka za mu kwance ka mu saki ka. Sai ya auna ga zuciyar shi, yanzu in ce na fi son Annabi Muhammad ciki irin wannan matsalar, ni ina can gida na kwance, ce wallahi ba zan yi ba.
Allahu Akbar.
Don haka ya ce musu, wallahi ma uhibbu anni fi ahli wa waladi ma'i afiyatu dunya wa na'imuha wa yusabu Muhammadun bi shaukatin.
Allahu Akbar.
Ya ce wallahi ni ba ni gurin a ce yana cikin iyalina, ni'imar duniya da lafiyar duniya duka a game ni kaɗai a bani, a soki Annabi Muhammad kuda da ƙaya ne. Ya ce wallahi ba ni faɗin haka ko ba ni ƙudurta haka, ko aikata duk abin da za ku aikata da ni. Sai fara rera waƙa ma, ana tsaga mishi aska, waƙa yake rerawa: walastu ubali hina uqtalu musliman ala ayyi jambin kana fillahi masra'i wa zalika fi zatil ilahi wa in yasha yubarik ala awsali shirl mumazzai.
Allahu Akbar.
Zaid bin Dasina shi tsagan jikin shi ma ake yi, kashe shi za a yi, amma shi babu abin da yake so irin Annabi. Ga ya can garin Makka za a kashe shi, amma abin da yake assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuhu ya Rasulallah. Yana faɗin ya Allah ka isar da sallaman nan zuwa ga Annabi. Shi ya mutu dai ya yi ma Annabi Muhammad sallama ya ishe shi. Annabi na zaune garin Madina, sahabbai suka ga ya ɗaga hannu yana wa alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatuhu ya Zaidu bin Dasina.
Allahu Akbar.
Sannan Annabi yake ba su labari ana canza a kashe Zaidu. Shi ko Zaidu ma dama dai ya ma Annabi Muhammad sallama buƙatar shi ta biya. Ku dubi yadda sahabbai suke so Annabi. A daidai lokacin ne Abu Sufyan sarkin Makka bai musulunta ba, wajen kashin Hubaibu ana tsagan jikin Hubaibu, Hubaibu na rera waƙa. Hubaibu ka ce Annabi Muhammad ne ke wannan gurin, mu sake ka. Ya ƙi ya faɗi. Ya ce wallahi ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Ban taɓa ganin wani mutum mai son wani mutum ba ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada, kamar yadda sahabban Annabi Muhammad ke so Annabi Muhammad ba.
Allahu Akbar.
Ya ce ban taɓa gani ba. La haula wala quwwata illa billah. Ya ce wallahi ban taɓa gani ba. To amma a wannan lokacin ga musulmi dubu kan dubu a zagi Annabi Muhammad, wani musulmi ma ji yake kamar ya ɗibi kuɗi ya kari don an zagi Annabi. Don haka wannan fitinar ta Duhaima wata fitina ce wadda duniya bata taɓa ɗaukar irinta ba. A wannan lokacin ne mutum zai mai ɗan sauran imanin zai shuɗe ga kabari, ya faɗi ya birkiɗa, ya tashi yana faɗin ya laitani kuntu makana sahibi hazal kabri, ya kai cona ina ma a ce na kasance bagiran wanda yake ma'abucin wannan kabarin. Ya ce wallahi da ya fi mini. A wannan lokacin bai da ilimin addini, bai da wata aƙidar kirki ta addini, bai da wani sani na addini. Amma saboda bala'in da yake gani ya fi son ma a ce shine cikin kabari. In ma azaba za a mishi cikin kabarin a yi mishi, ta fi mishi abin da yake gani a doron ƙasa. A cikin wannan fitina ce ta Duhaima za a riƙa zubar da jine ne. Yanda kake buɗe ruwan famfo haka jine ne suke gudana a doron ƙasa. Mai gida zai fita ya je kasuwa sai ya ban kwana da iyali ne ko ya dawo ko kada ya dawo. Yaro zai fita makaranta sai an yi ban kwana da shi, domin ba kasafai yaro ke fita makaranta ya dawo ba, sai dai a dawo da gawar shi. A daidai wannan lokacin ne ake kisan kai wanda babu lissafi a cikin shi. Annabi ya ce shi dai mai kisan bai san dalilin da yasa ya kisan ba, wanda aka kashe ko bai san laifin da ya yi ba aka kashe shi. Don haka duniyar za ta cika da jinai ne. Lokaci ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sa'ad da mata mawaƙa za su yi yawa, kayayyakin kiɗa masu zaƙin kiɗi za su yi yawa. Allah ne za ka ga mutum ba tare da kiɗi tare da shi ba. Idan ka karɓi wayoyinmu a yau, ka ce duk wanda ka samu kiɗi cikin wayar shi za ka kashe shi, to yana da wuya ka raga wani ko? In dai kaga ka ƙyale shi to ƙaramar waya ce ke gare shi wadda ba a iya sa ma kiɗi. Amma in ba haka ba ga kiɗi nan ya yawaitu ko ina. Kuma duk aka tashi waƙa za ka ga mata ne ake sawa gaba. Mata mawaƙa suna bayyanar da tsiraici, suna gwatsu, sa'annan suna amfani da sautinsu suna zaƙaƙar da shi. Ga na'urorin kiɗi masu zaƙi na zamani, ana ta kiɗe-kiɗe, ana ta raye-raye. Abinda wallahi sahabi Annabi da ya ga irin wannan ya fi son rayuwar shi ta fita. Malamai na kirki magabata irin su Imamu Malik wallahi ba su taɓa zaton za a aikata ma Allah irin wannan sabon ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan lokacin ne za ka ga namiji ya kwanta tare da ɗan uwan shi namiji, mace ta kwanta tare da ‘yar uwarta mace. Harkar luwaɗi da lesbianism ta yaɗu ko'ina. Sai ka duba shi ana magana ne da wani zamani mai zuwa ko ana magana ne da mu mutanen da ke rayuwa yanzu. Wallahi in dai da mu ake magana, sai ka tara ƙasa ɗaya da ƙyar ka samu mutum 5 zuwa 6 'yan aljanna, duka saura 'yan wuta ne. Duka saura 'yan wuta ne, 'yan aljanna 'yan ƙalilan ne. Sai ka tara mutum miliyan 1 babu ɗan aljanna ko ɗaya a cikinsu. Duka maƙiya Allah ne, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yana tsananin fushi da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokaci ne da shan giya zai zamo kamar shan ruwa. Yanda mutane suke shan ruwa haka suke shan giya. Wanda na yi ta ba mu statistics na shan giya ta wannan lokacin. Ƙasa ɗaya cikin shekara ɗaya a sha gongo na giya, gongo biliyan 69 na giya. Manya-manyan kamfanonin giya guda huɗu daga cikin kamfani 900,000 da 'yan kai waɗanda suka yi operating cikin shekara ɗaya, a zaɓa kamfani huɗu daga cikinsu sun samar da giyar da in za a mayar da ita ruwa a jihar Sokoto sai mu sha ruwan nan tsawon shekara 9. Yawan giyar da suka samar a cikin shekara ɗaya kenan. Giya ta koma kamar ruwa, ga ta nan ko ina sha ake yi. Alhalin kasancewar Allah yana tsananin fushi da shan giya. Allah Maɗaukakin sarki yana tsananin haramta shan giya. Sa'an nan lokaci ne Wanda shugabanni za su riƙa gudanar da shugabancinsu ba akan littafin Allah ba. Littafin Allah zai koma tarihi. A lokacin su as-Siddiqul Akbar, littafin Allah shine kotu mafi ƙarshe, shine kotun ƙoli. Duk wata shari'a da za a yi da littafin Allah ake yi. Lokaci irin nasu Umar Al-Faruq, da littafin Allah ake gabatar da komai. To amma a wannan lokacin namu fa, littafin Allah an mayar da shi bayan baya. Shi da littafin ma ba daraja ke gare shi ba, masu karatun shi ma ba daraja ke gare su ba, an batse su can gefe. Mai certificate ɗin chemistry ko ta physics ko ta biology ko ta medicine ko ta mi ya fi mai rungume da littafin Allah, hafizin Alkur'ani, amma bai da daraja. Wanda fa a gobe kiyama za a ba shi ceton mutum 40 daga cikin iyalin shi, cikin dangin shi zai ceci mutum 40. Wani ma za a ba shi ƙabila ɗaya a ce duka ya ceci yawan mutanen da suke yawan ƙabila ɗaya saboda ya haddace Alkur'ani.
Allahu Akbar.
Sa'an za a ce ka taka daraja, ikra wartaqi, karanta Ƙur'ani ka taka daraja. Da ya karanta wani sai ya koma aljanna shi ma kana hango ta kamar yadda kake hangon taurari. Sai a ce ga gidan wane can, ana nuni sama, aljanna shi madaukakiya ce saboda karatu Alƙur'ani. Wani ya mutu amma kuma kan shi na karatun Ƙur'ani, an cire kai, mahaddaci Alƙur'ani amma kuma kan na karatun Ƙur'ani. Wani ya mutu an zo mishi wanka, ƙirjin shi nan ya koma screen, ayoyin Ƙur'ani yake gwadi.
Allahu Akbar.
To ire-iren waɗannan mutane a wannan zamanin ba su da daraja, ba su da ƙima, ba a son su. Duka wani abu na ƙasƙanci gare su ake so a fara ganin shi. Abin kirki fa za ka gan shi ga 'yan ƙwallo da mawaƙa. Idan wasu wata dukiya ce za ka jana ambatonta ga ɗan ƙwallo ko mawaƙi. Idan ka ga an fere fili an shaɗaka wani irin ƙaton gida, to gidan ɗan ƙwallo ne ko wani mawaƙi ko wani mai fim ko makamantansu, ashabu shar. Amma waɗannan ma'abuta Alƙur'ani, wanda duk abin da ka gani a duniya halittar Allah ne, amma Ƙur'ani ba halittar Allah ba ne, kalmar Allah ne.
Na'am.
Alƙur'anu kalamullah, zancen Allah ne. Wanda ya haddace zancen Allah amma ko ba bakin komai yake ba ga al'umma. In an zo ma an zauna ana zagin shi, zaka ga kowa sa baki yake yi, kowa ƙoƙari yake ya ambaci wani aibi ya jingina shi ga ma'abuci Alƙur'ani. Amma a lokacin waɗancan magabata na farko, wallahi kai kaɗan da kai faɗa da Alƙur'ani. Sannan Ƙur'ani shine kan gaba. Sannan ko bawa kake, idan ka haddace Alƙur'ani to kai ne jagora. Lokacin hijirar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, an zo ana lalabewa zai limanci mutane ga sallah. Annabi yana can tare da Abubakar, Ali yana can garin Makka, Annabi ya bashi, sauran sahabbai kuma sun kama hanya. Wa zai limanci mutane? Sai aka ce ya Annabi ya faɗi, ya ce ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Wanda ke limantar mutane shine wanda ya fi su karatun Alƙur'ani. Aka lalaba sai aka ga wani bawa ya fi su karatun Alƙur'ani, wani yantaccen bawa wanda ake kira Salim Maula Abi Huzaifa. Wallahi wannan Salim shi aka sa gaba, shi ke ba da sallah.
Allahu Akbar.
Kuma za ka ga yadda ake darajanta shi, ga shi yantaccen bawa, amma kuma ga 'ya'yaye waɗanda ba su yi taɓa zaman bauta ba. Ga manyan sahabbai waɗanda sun tsere mishi ga shekaru da komi, amma tun da ya fi su haddan Ƙur'ani to shine jagaba. Sannan irin waɗannan mutanen kuma su ne in mutuwa ta zo musu su yi ta kuka, suna kukan ba su aikata ma Allah aikin komai ba, suna ganin ba su wa Allah aikin komai ba. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Mutumin da ya taimaki Annabi da dukiyar shi, ya taimaki Annabi da rayuwar shi, ya taimaki Annabi da duk wani abu da yake da iko, ya je jihadi ya dawo ko a kashe shi, ya rayu cikin irin wannan rayuwar, suka zauna cikin yunwa, suka zauna cikin talauci don suna biye da Annabi.
Idan kana da ubangida wanda ya baka wani abu, zai karɓi abin nan da ya baka. Saboda me? Saboda ka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan kana da wani ubangida wanda ke baka kullum, ka zo ka ɗan yi maula ya baka ko, to tun da ka bi Annabi ba zai baka ba. Don haka sahabban wasu suka rayu cikin talauci, suka rayu cikin wani hali na ƙaƙanikan yi. Har ma shi kanshi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin irin wannan rayuwar ya rayu. Annabi ya rayu a rayuwa wadda take mai wahala, har sai da ya kasance gidan Annabi a jera kwanakin wata 2 ba a ɗora tukunya a kan wuta ba. Wallahi gidan Annabi wata 2 ake yi ba a dafa komai ba, haƙuri ake ana ta yi ne a kwanda yunwa. Dabino ne da ruwan rijiya ake rabawa. Kai ga dabino nan ƙwara ɗaya na safe, ƙwara ɗaya na rana, ƙwara ɗaya na dare. Sannan ga ruwa nan na rijiya, su kansu ba su wadata ba. A gidan wa? A gidan wanda Allah ya fi son shi bisa ga kowa a duniyan nan. Wallahi mala'ika Jibril bai kai daraja Annabi Muhammad ba. Annabi Muhammad shi ya taka lokacin mi'raji, ya je saman sama ta bakwai, ya taka martaba inda babu wata halitta wadda ta taɓa taka wannan martaban.
Allahu Akbar.
Ya yi magana da Allah ba tare da tafinta ba. Duk da mala'ika Jibril makuriwa ya gefe, ya ce ni iyakata nan. Annabi ya ce mu je ka ci gaba da rakiyata. Ya ce ku, ya ce aini iyakata nan, ba zan iya wuce wannan gurin ba. Ai cikin bayan Allah ga baki ɗaya babu wanda yake wuce wannan wurin in ba kai ba ya Muhammad. Annabi ya wuce wannan gurin, amma sai gashi Annabi ya bar duniya, sulken shi da yake zuwa da shi yaƙi yana wajen wani Bayahude ma jingina. Ga sahabban shi cikin wahalhalu daban-daban. Hadisi na cikin Sunan Abi Dawud. Tambaya ake yi, wai ma cikin sahabban Annabi wane ne ya mallaki set biyu na sutura? Wallahi sutura ɗaya ce. Majority nasu sutura ɗaya ke gare su. Wani ma suturan zani ne, idan ya ɗarma shi ya ce ya rufe saman shi, ƙasan shi zai bayyanu. Idan ya rufe ƙasa, saman shi zai bayyanu. Haka suka rayu. Abu Huraira ya ce Annabi ya yi rayuwa har ya mutu bai taɓa ganin tare ni complete ba, tare ni nama. Ya ce don haka ni ma wallahi ba zan ci ba. Lokacin da wasu suka kira shi sun yi tare ni rago, suka ce ya ɗiba, ya ce wallahi Annabi bai taɓa ganin complete tare ni na rago ba. Ya ce don haka ni ma wallahi ba zan ci ba. Abu Huraira yana nan cikin Ihya'us Sunna, ɗan Fodiyo ma ya zo da shi. Ya ce gidan Annabi ba a taɓa tankaɗe gari an kai abinci ba, da dosa ake haɗewa a ci. Da dosa ake haɗewa a ci. Haka gidajen sahabban shi haka suke, suna cikin wahala, kuma da an ce hayya alal jihad su fito su tafi, wani ya mutu can ya yi shahada, wani kuma a ji mishi rauni, wani ya dawo. Haka suke yi. Allah ya musu alƙawalin aljanna gurare daban-daban a cikin Alƙur'ani, amma idan mutuwa ta zo musu kuka suke yi, wai ƙaƙa za su haɗu da Allah. Kukan da suke, ya za su haɗu da Allah? Ka dibi irin As-Siddiqul Akbar wanda Annabi ke cewa Abubakarin fil janna, bisa ga list waɗanda aka baiwa certificate na aljanna tun a nan duniya shine na farko. Abubakarin fil janna. Annabi ya ce law kuntum muttakhizan khalilan min dunillahi lattakastu Ababakarin khalila. Annabi ya ce ma nafa'ani malun qattu ma nafa'ani malu Abi Bakr.
Allahu Akbar.
Ya ce dukiya ba ta taɓa amfani na ba kamar yadda dukiyar Abubakar ta amfane ni. Wanda duk ya mai alkhairi a duniya na biya shi. Ya ce Abubakar ɗaya ban biya ba. Ya ce wallahi ba zan iya biyan Abubakar ba, sai dai Allah ya biya Abubakar.
Allahu Akbar.
Amma mutuwa ta zo mu Abubakar kuka yake ta yi, yana faɗin shi bai sai yadda zai haɗu da Allah ne ba. Kina faɗin yinin kiyama fa Allah ya yi fushi a wannan yinin, Allah zai yi fushi. Ya zan ƙare da kaina ni Abubakar, ya zan haɗu da Allah a gobe kiyama? Mai certificate ɗin aljanna fa ke faɗin haka. Ina gare ni, ina gare ka, wanda ba mu san ƙarshen mu ba ma. Za mu mutu da imanin ko ba za mu mutu da shi ba, ba mu sani ba. Sannan in ma mun mutu da imanin, wane mu wa Abubakar? Amma ga munan dariya kawai muke ta yi a cikin duniya, muna ta sharholiya, wanda duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yake yi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa law alimtum ma alimtu, da kun san abin da na sani. Yace ladahiktum qalilan, da kun yi dariya yar qalilan, wala bakaitum kasiran, da kun yi kuka kuka mai yawa. La haula wala quwwata illa billah. Don haka mu duba mu gani yan uwa musulmi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ci gaba da karantar da mu zamaninmu. Ya ce zamani ne wanda rashin gaskiya zai yi yawa. A waye gari ma sai an rasa wane ne amini cikin al'umma. Hadisi na a Sahihu Muslim. Annabi ya ce idan an zo ana biɗar wani amini, ana son a bashi wani shugabanci, sai an yi lissafi. An ce ai can cikin al'umma kaza akwai wani mutum ana ganin adali ne, saboda adalai sun ƙare, aminai sun ƙare. Sai mu waiwayi lokacinmu mu gani shin ya lokacinmu yake. Idan an ɗauki mutum an bashi shugabanci, ya muke yi? Murna muke ta yi. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi shugabanci harko ne zargi ne, sa'an nan ƙarshen shugabanci khizyun, wulaƙanci ne yawmal ƙiyama. Duk shugaba idan aka tashi yin kiyama, wallahi sai ya aza hannu ya yi kuka, yana ina kai ne ina ma a ce bai taɓa jibinta al'amarin ko da mutum biyu ba. To a wannan lokacin za ka ga ana ta yaƙin neman shugabanci ko babu amini. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wa yu'tamanul kha'in, mutum wanda yake maha'inci za a riƙa bashi amana, wa yukhawwanul amin, shi kuma amintacce a riƙa cewa ha'ini ne, mai cin zalin ne. Malaman addini za a riƙa zagin su, ana cewa ba mutanen kirki ba ne, amma ko mutanen banza za a riƙa yabonsu ana cewa su ne na kirki. La haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a daidai wannan lokacin ne ƙasashen Larabawa, mutanen Larabawa za su kasance 'yan ƙalila a cikin duniya, da kuma al'ummar musulmi za a riƙa kisansu. Lokacin da al'ummomi za su lulluɓe musulmi suna ta kisansu dare da rana. Lokacin da al'ummomi za su lulluɓe al'ummar musulmi ana kisan musulmi dare da rana. La haula wala quwwata illa billah. Sabai suka ce ya Rasulullahi, shin don suna 'yan kalilan? Annabi ya ce a'a, wallahi ba don suna 'yan kalilan ba. Ya ce saboda da rauni, alwahanu, musulmi ne masu rauni, suna da raunin imani. Suka ce ya Rasulullahi, menene alwahan, menene rauni? Annabi ya ce hubbud duniya wa karahiyatul maut. Ya ce za ka ga an shayar da su tsananin son duniya da kyamar mutuwa. Wallahi saboda tsananin son su na duniya za a fitar da project na rusa ɗakin Ka'aba, amma babu musulmin da zai kwana cikin dare ya yi bacci ya tashi cikin dare yana bakin cikin za a rusa ɗakin Ka'aba. Shi babu abin da yake tunani illa albashi. Idan za a bashi albashi lafiya lautu ba laifi. Hadisi na Sahihul Bukhari, hadisi na 1595 da hadisi na 1596, yana a Sahihu Muslim hadisi na 2909. Annabi ya ce a wannan lokacin wulaƙance za a zo a rosa ɗakin Ka'aba, ya kasance babu ɗakin Ka'aba ga baki ɗaya. Wani sai ce a'a, ai ba musulmi lokacin. Hadisi yana a Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 2743. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lan yastahilla albaita illa ahluhu, babu waɗanda za su halatta ɗakin Ka'aba su bayar da shi a rosa shi in ba mutanen shi ba. Musulmi ne za su ba da ɗakin Ka'aba su ce sun gaji da bautan Allah ga ɗakin Ka'aba, a rusa musu shi. La haula wala quwwata illa billah. Kuma annabi ya ce fa yuqarribunahu, waɗannan mutanen na Habasha tare da shugabansu Zussuwaiqataini za su rusa ɗakin Allah, kharaba, rosawa. Annabi ce la yu'ammaru ba'dahu abadan. Yace wallahi da sun rusa ɗakin Ka'aba ba a sake gina shi har abada. Mutane ne waɗanda an shayar da su son duniya. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa ula'ikal ladzina ishtarawul hayatad dunya.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗannan al'ummar su ne waɗanda suka siya rayuwar duniya da ta lahira, suka ba da lahirar su aka ba su jin daɗin duniya. Don haka idan yinin kiyama ya zo, fala yukhaffafu anhumul azabu, ba a sassauta musu azaba, wala hum yunsarun, kuma ba a taimakon su a yinin kiyama. Allah Maɗaukakin sarki zai ɗanɗana musu azaba wadda babu wanda ya taɓa ɗanɗana ma wani irin wannan azabar. Wala yusiqu wasaqahu ahad, zai yi musu ɗarmin da babu wani wanda ya taɓa irin wannan ɗarmin. To a daidai lokacin da aka rusa ɗakin Kaban ma, musulmin za a daina sallah a doron ƙasa. Wani ma idan an ambaci sallah, annabi ya ce sai an tara jama'a ana faɗin wai menene sallah kuma. Sai a samu wani dattijo tsoho tugub-tugub sai ya zo ya ce na ji kakanni na suna faɗin sallah, amma ni ma ban sa abin da take nufi ba. Domin a wannan lokacin hadisi na a Sahihu Muslim, hadisi na 2940, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yursilullahu rihan barida min qibali Sham, ya ce Allah zai aiko wani iska mai sanyi ta ɓangaren ƙasar Sham, shine daga Isra'ila kenan, domin Sham ta wancan lokacin ita ce Palestine da Isra'ila ta wannan lokacin. Don haka ta gefen Isra'ila za a aiko ni iska mai sanyi. Fala yabqa ala wajhi al-ardi ahadun min qalbihi misqalu zarratin min khairin aw imanin illa qabadathu. Annabi ya ce wallahi idan an saka wannan iskan, iskan ba zai rage wata rayuwa mai imani ba wadda cikinta akwai wani alkhairi ba face sai wannan iskan ya kashe shi. Don haka za a samar da wani virus wanda wannan virus cikin iska za a sako shi. An yi sakin ne duk jins ɗin masu imani su yake kamawa, waɗanda ba su da imani bai taɓa su. Don haka muminai da sun shaƙe shi ga baki ɗaya za su mutu, babu waɗanda za su rage face mutanen banza. Annabi ya ce hatta law anna ahadakum dakala fi kabadi jabalin, ya ce wallahi har sai ya zamo ɗayan kuma in zai shige cikin antar dutse, ya shige can tsakiyar dutse ya ɓoye, la dakhalathu alaihi, da wannan iskan ya shiga ya same shi wannan gurin ya kashe shi.
Allahu Akbar.
A hadisi na 1924 annabi ya ce summa la yabqa, sa'annan babu waɗanda za su rage a doron ƙasa facewa ya ce shirarun nasi, a shirarun mutane, alaihim taqumu sa'a, a kansu ne sa'a za ta tsayu. Da haka ‘yan uwa musulmi, mu san lokacin da muke rayuwa, mu san kuma aikin da za mu aikata ma Allah. Abin ban tsoro, in ma baka cimma wannan lokacin ba, mutuwar ba mamaki tana nan kusa gare ka. Wani an yi la'asar da shi yau, amma yanzu haka yana can cikin kabari. Sannan kai baka sani ba ana magariba da kai ko ba a yi, baka sani ba. Akwai wanda bai taɓa cin ribar rayuwar duniya ba irin yau, amma kuma yanzu haka yana can cikin kabari. Yau ya ci riba mai yawa, kuma yau ya shiga kabarin shi. Mutuwa babu ta inda bata ɗauki bawa ba. Sannan ka kalli abin da ke cikin kabari: ɗakin kewa, ɗakin duhu, ɗakin azaba, ɗakin tsutsa. Wallahi da za ka tona bayan 'yan kwanaki, ka tona kabarin ɗan uwanka, ka ga yadda tsutsa ke yawo cikin jikin shi, da abin ya ta san maka da hankali. Wallahi da kayi ne baka iya ci, baka iya sha. Za ka ga jiki ya koma kore shar, sa'an nan duka fata ta faffashe, tsutsa tana fita ta ko'ina, ta shiga cikin ido, ta fita cikin hanci, ta bi cikin kunne, ta fito ta baki, ta shiga can, ta fita nan. Sai ka ce wannan fa Alhaji wane ne, wanda gadin shi ake ana tsaron shi, wanda gidan shi ma an ƙawata shi da miliyoyi, gadon shi na kwanciya ma miliyan kaza yake, katifar da yake kwanciya ta sama miliyan. Alhaji wane ne wanda jikin nan nashi ake kula da shi, akwai likitoci na gida, akwai na Turai masu kula da shi. Yanzu ga can cikin ƙasa tsutsa na cin naman jikin shi, kuma babu wanda ya isa ya hana. Wari na fita ga jikin shi, jikin da aka sani da ƙamshi, turare sai tsadadde, amma kuma yanzu gashi wari ɗaya yake ta yi. Ka buɗa ka ga jariri ma gashi nan, ƙaramin yaro wanda bai aikata ma Allah laifin komai ba, ka ga tsutsa na yawo cikin jikin shi.
Sannan labudda za a waye gari ran da tsutsa za ta yi tafiya cikin jikinka. Za a waye gari kana kwance ga tsutsa na tafiya cikin jikinka, amma baka iya kare ma kanka komai. Ga azaba nan kuma ana ji ta kabari. Dare da rana mutum yana kwance cikin wuta, gabanin a tayar da shi a mishi hisabi na gobe kiyama. Bala'i na safe daban, na rana daban, azaba ce wadda take mai hauhawa, haza azaba rabiya. Wallahi azabar hauhawa take yi. Ga kunami, ga macizai. Sannan babu wanda zai kuɓuta daga wannan. Idan an saka cikin kabari, ƙasa za ta matse ka, sai a wazar hagu ta game da ta dama, sannan ta sake ka. Duniya babu abin da ya raɗaɗin wannan, tare da raɗaɗi na mutuwa. Mu kalli raɗaɗin mutuwa, kuma baka gama da na mutuwa ba, an zo an saka ƙasa ta matse ka. Annabi ya ce da akwai wanda zai tsira daga wannan, da Sa'adu ɗan Mu'azin ne. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Sa'adu wanda saboda mutuwar shi sai da al'arshin Allah ya girgiza. Annabi ya ce ihtazza arshur rahmani li mauti sa'adin. Al'arshin Allah mai rahama ya girgiza saboda mutuwar Sa'ad.
Allahu akbar.
Mu dubi al'arshi. Wallahi duniya a cikin al'arshi bata kai ka ɗauki ƙwayar gero ka share filin da ya girman duniya ka jefa ta cikin ƙwayar gero cikin wannan duniyar tamu ba. Amma sai da al'arshi ya girgiza saboda mutuwar Sa'adu bin Ma'az, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala'ikun da suka zo suka ɗauki gawar shi ma ba su taɓa taka ƙasa ba. Annabi ya ce da kun saki karaga ta gawar, da an ga gawa na tafiya saman iska. Amma kuma tare da haka Sa'adu bin Ma'azin ana sa shi cikin kabari. Annabi ya ce an gwada mishi hankicif wanda Sa'adu ke shafe zufa da shi a cikin aljanna, wanda Allah ya mishi tanadi. Da za a sayar da shi, yana sayan duniya da abin da ke cikinta. Amma tare da haka Annabi ce ƙasa na can ta matsi Sa'adu. Ya ce da akwai wanda zai kuɓuta, ya ce to da Sa'adu ne zai kuɓuta. Don haka ga ciwon mutuwa. Na karanta mana sahabi, na karanta mana wani mutumi cikin Banu Isra'il, shekarar shi 100 kwance cikin kabari, aka tayar da shi. Ga shi da alama ta mumine, amma ya dafe kai yana faɗin, wallahi tun sadda an ka ɗauki rai ne har yau yana jin ɗacin mutuwa. Don haka yan uwa musulmi, mu gyara, mu bi Allah, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu gyara abin da muka bata. Wannan shine wa'azi na ƙarshe na bankwana a wannan shekaran tamu, azuminmu. Ina fatar Allah maɗaukakin sarki ya gwada mana shekara mai zuwa, kuma ya ba mu ikon komawa cikin masallacinmu mu ci gaba da karatunmu. Allah ya kare mu daga sharrin coronavirus. Waɗanda suke ɗauke da ciwon, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suka mutu daga cikin musulmi, Allah ya karɓi shahadarsu. Allah ya isan muna da isasshe. Muna da buƙatoci daban-daban, ina roƙo Allah ya biya muna buƙatocinmu. Allah ka biya muna buƙatocinmu. Akwai mara lafiya kwance a asibiti, Allah ka ba su lafiya. Akwai waɗanda suke cikin tashin hankali na 'yan fashi da 'yan kidnapping da Boko Haram da dukkanin wasu masu tayar mutane hankali. Ya Allah, kai musu maganinsu. Ya Allah, kai muna maganinsu. Ya Allah, waɗanda ba su gidajensu, suna can cikin camp, refugee camp, wasu Boko Haram sun kora su, wasu kidnappers sun kora su, da bandit da menene. Ya Allah, ka mayar da su gidajensu lafiya. Ya Allah, ka mayar da su gidajensu lafiya. Ya Allah, ka isan musu. Ya Allah, ka isan musu. Ya Allah, ka san bukatocinmu. Ya Allah, ka san ba mu wadatuwa daga rahamarka. Ya Allah, ka lulluɓe mu da rahamarka. Ya Allah, ka ba mu arziki, arziki mai yawa mai amfani. Ya Allah, ka ba mu ilimi, ilimi mai yawa mai amfani. Ya Allah, iyayenmu da kakanninmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Ya Allah, ka gafarta musu. Mu da ke rayuwa a yau, ya Allah, in tamu ta zo, ka samu cika da imani. Ya Allah, ka samu cikin 'yan aljanna, waɗanda za su shiga cikin aljanna cikin jama'a farko, waɗanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Ya Allah, ka samu aljanna. Ya Allah, akwai 'yan matanmu da samarinmu waɗanda suke neman aure, Allah ka ba su abin yin auren. Ya Allah, ka ba su maza nagari su 'yan matan, su ko mazan ka ba su abin aure, ka haɗa su da mata nagari, ka haɗa su da mata nagari. Ya Allah, akwai zawarawanmu waɗanda suke suna neman mazajen aure, ya Allah ka ba su, ya Allah ka ba su maza nagari, ya Allah ka ba su maza nagari. Ya Allah, ka taimake mu.
Ya Allah, damana wadda take muke fuskanta, ya Allah ka ba mu ruwa masu albarka. Allah ka ba mu ruwa masu albarka. Allah ka ba mu abinci. Allah ka lulluɓe mu da rahamarka. Allah ka lulluɓe mu da rahamarka. Ya Allah, kada ka kama mu da laifukanmu. Ya Allah, kada ka kama mu da laifukanmu. Ya Allah, ka lulluɓe mu da rahamarka. Ya Allah, ka tausaya muna. Ya Allah, mu abin tausayi ne, ka tausaya muna. Ya Allah, mun kawo kuka gare ka, ya Allah ka tausaya muna. Ya zal jalali wal ikram. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.